Yanzu dan Allah kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haihuwar ‘yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce, wato don mahaifiyarka ta haifi ‘yan uku sau uku, alade alade ko karya, huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Cewa ban mu ba maganar ingancin hadisi muke yi ba, muna maganar dukkan wani abu da yake da kusanci da girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to muna tare da shi. Shi yasa maganar ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ai magana ce guda uku. Magana ta farko, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya kawo, cewa wannan mas'ala tana da abubuwa guda uku, cewa ko dai an haife shi da shayi, ko kuma ainihin Jibrilu ne ya masa ranar tsaga ƙirji, ko kuwa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya masa shayi. Muka ce tunda magana ce tasira, idan maganar cewa ainihin an haifi shi da shayi ba a karɓa ba, amma mu mun ce mun karɓi wannan domin ya fi kusa da girmama shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan muka tsaya, sirar da ta zo da wannan mu mun karɓi wannan. Maganar cewa ranar tsaga ƙirji aka yi, tsaga ƙirjin nan shahararriyar magana ce a dukkan littafi na addinin musulunci. A ciki to ba a kawo mana cewa an yi masa shayi a wannan ranar ba. Abu na uku, haka kenan wannan babu wannan magana. To magana ta uku cewa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya yi masa ainihin shayi. To shi kuma nan shi karatu in dai malam ya san daga ina yake a ina yake ina ya sa gaba, to ana kallon gabansa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Tarihin Larabawa sukan yi wa yaransu shayi, akwai shekarun da aka yi kankance, kuma akwai abubuwan da ake yin an zo shayin na taron dangogi da taron masoya da taron yan uwa da kowa da kowa ya zo a yi abinci, a yi kaza, a yi kaza. Da aka ce Abdulmuttalib ne ya yi masa, shin tarihi ya ɗauko wannan abu? Ya sunan wanzamu? Yaushe wani taro aka yi? Da sauran makamantan. Saboda haka mu wannan kenan na ɗaya. Na biyu, maganar kwalli, an haife shi da kwalli. Malam abin da ya kawo a cikin tarihinsa a wannan zama da kwamiti ya yi da shi, sai ya kawo hadisin wai Annabi ya yanka rago, yanzuru fi sawadin, wai burku fi sawadin, an gane wayan shi fi sawadin, fi sawadin. Wannan hadisin ba shi dangantaka da cewa kwalli, ba shi da alaƙa. To a ƙarshe gaskiyar magana, yanzu dan Allah kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haihuwar ‘yan uku, sau uku tana haihuwar ‘yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce, wato don mahaifiyarka ta haifi ‘yan uku sau uku, alade alade ko karya, huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Saboda haka wannan wajibi ne a kula da wannan hukumin, a tafi kotu a kai wa alƙali ya yi abin da ya Salamu alaikum.